والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، ‘yan uwa masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon sake zama don ɗorawa a wannan darasi namu mai tarin albarka, darasin da muke sharhin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab, wanda sharhi ne na 50 ahadith, wanda asalin shi daga 40 hadith na Imamun Nawawi ne. A baya mun kwana a shafi na 157, shafi na 157. In ba ku manta ba, mun tsaya a ƙissa Hatib ibn Abi Balta'ata, sahabin nan da ya aika da wasiƙa zuwa ga mutanen Makka cewa ma'aiki alaihi salam na shirin yaƙaku, ku zama a shirye. Wannan ya sanya alaihi salam ya sa aka amso wannan saƙo, wannan takarda, aka maido ta a majalisin ma'aiki, aka karanta ta ga sahabbai, shi ma ga wanda ya rubuta. Ƙarshe aka tambaye shi menene ya faru da shi ya aikata haka. Ya ce bai kafirce ma Allah ko manzansa ba, bai kyamaci musulunci ya ƙaunaci kafirci ba, bai yi ridda daga barin addininsa ba. Abin da ya jawo mashi wannan shine sai ya faɗi uzurinsa. Sai muka ji Umar yana cewa, ya Rasulallahi, ya minahinci Allah da ma'aiki, banni in datse masa kai. Sai ma'aiki alaihi salam ya ce, baka san ya halarci yaƙin Badar ba, wanda yana da wata hasana wadda ko me zai yi Allah ba zai ƙona shi ba. Wannan ya sa muka ce aikin da Hatib ibn Abi Balta'ata ya aikata na kai sirrin musulmi zuwa ga kafirai aiki ne da yana daga cikin ayyukan da ke halartar da jinin wanda aka kama da irin wannan. Wannan kuma mun samo shi daga gaba da muka ambata cewa cikin wanda jininsu ya halarta bayan wannan hadisi da ya ce mutum uku, mun lissafa kusan mutum 20 daban-daban wanda dukkansu jininsu ya halarta, ba kuma a wannan hadisin bayaninsu ya zo ba. To daga ciki akwai wanda aka kama a cikin musulmi yana ɗaukar sirrin musulmi a ɓoye, yana zuwa yana kai ma kafirai, ta yadda kafiran za su yi ma musulmi da musulunci mummunan illa. So wannan ya sanya aka kawo kisa Hatib ibn Abi Balta'a, cewa ga shi nan ma'aiki bai ce jininsa bai halatta ba, amma sai ya ce kaɗai abin da ya kuɓutar da shi shine ya je yaƙin Badar. In ba dan haka ba, to da annabin rahma bai hana a ƙille masa kai ba. Daga nan ne malamai suka ɗau cewa kenan wannan aiki na daga cikin abin da ke sa a ce ga musulmi ya yi kalmar shahada yana sallah, amma in an kama shi da wannan laifi aka kai ma hukuma, shari'ar musulunci na yanke masa hukuncin aje a rataye shi ko a fille masa kai. Ina fata mun gane wannan. Kuma a lissafin mu kusan in ce shine na 20 da ɗori in ba mu manta ba. Falam yaqul innahu lam ya'ti bima yubiha damuhu. A ƙarshen faƙarar ya ce, kun ga abin da zai nuna ya halatta jininsa, bai ce ba halal ba ne ba zubda jininsa. Wa inna ma allala wujudi mani'in min qatlihi, ya bayyana abin da ya hana kisan shi shine shuhuduhu Badar, cewa ya halarci yaƙin Badar, wa magfiratullahi li ahli Badar, da kuma bayanin cewa wanda suka halarci yaƙin Badar ba zunubin da suka yi wanda Allah bai yafe masu ba. Wa hadha almani' muntafin fi haqqi man ba'dahu, kuma wannan Daga zamanin da mahalarta yaƙin Badar suka ƙare, shi kenan yanzu wanda ba shi ba su ba abin da zai kare jininsu. Wa minha ma kharrajahu Abu Dawud fil marasil min riwayat Ibn al-Musayyib anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, jazakallahu khairan, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala man daraba abahu faqtuluhu. Haka akwai marasil na Ibn Musayyib, wanda Sa'id bin al-Musayyib imam ne na tabi'ai, har akwai sahabban da suka yi ilimi a hannunsa, tare da shi ba sahabi ba ne, amma an haife shi annabin rahma na da rai, sai dai bai yi wayo ba annabin rahma ya rasu, shi yasa ake ce mashi imamu tabi'in. Shi wa Sa'id bin al-Musayyib kenan. To marasil nashi, in an ce mursal shine wanda bai ga annabi ba ya ce annabi ya ce, bai faɗi daga waye ji maganar ba, in ka ɗauka sai ka ji kamar ya ga annabin ne, amma bai ga annabi ba. To in wani ne ba shi ba, za a iya cewa wannan siga ce ta mai da hadisin shi da'if, amma shi Sa'id bin al-Musayyib ya tsira daga wannan. Saboda haka marasil nashi suna ciki. An samu mursal nashi inda annabin rahma yake cewa duk wanda ya bugi mahaifinsa, aka kama shi yana dukan ubansa ko yana dukan iyayensa, to wannan mutum jinin shi ya halatta ko yana sallah, ku kashe shi. Su wannan kai hankali sai ma ya ce maka ya za a yi haka yiwu, amma wanda ya ga yau ya san tana yiwuwa. Yau abin da na yi huɗu ba a kan shi shine butulci. Yana daga cikin butulcin 'ya'ya su manta wahalar da iyaye suka yi da su suna laɓuɓu 'yan jinjirai. Yanzu sun kawo ƙarfi, sai ɗa ya fara nuna ma mahaifi, na kawo ƙarfi fa tafi na girme ka. Saboda haka baba a yi haƙuri, an haife mu ba za a mai da mu ciki ba. Ina jin sati da ya gabata na ba ku labarin wanda akan zaɓen mata mahaifin ya sa baki ya ce, baba kaka ƙara samun baki kan harkata. Wai dan me mahaifin shi zai yi magana akan wannan bata dace da kai ba? Ya ce, baba ban gayyace ka ba, wannan ba harkar ka ba ce, kawai ka koma waje ɗaya. Su irin wannan yana daga cikin butulci, ka manta alkhairin da wani ya yi maka. Annabi ba butulu ba ne, bai taɓa zama kai mashi alkhairi ya manta ba. A wajenmu akwai wani bawan Allah da wai ya ga wani miskini kaman mutumin kirki, yana neman ya zai ya samu ɗan sana'a, waye waye waye, ka iya mota? Eh, to zo za ka rinka kai min yara. Bawan Allah nan ya ɗau mota ranga ɗaya ya ba shi akan zai riƙa kai yara. Ya kai su na kwana 3, sai aka neme shi aka rasa, ba shi ba mota. A yadda jama'a suka zama kenan butulci. Kaga shi wannan har abada yanzu ba zai ƙara yadda da wani ba. Ko me za ka ce mashi zai ce kai ba dai mutumin yau ba. Da ne ake in ka ga mutum a rana ɗan gayyato shi ya shigo inuwa, amma yanzu suna ganin ƙara tura shi, Allah kaɗai ya san me yasa ya bar shi a rana. In ka ce ya shigo inuwa to kai zai tura rana. Kun san Shata mawaƙi ne, cewa yake ɗan Audu mutum mugun icce, shi za ka dasa sai ya girma kuma ya yi inuwa ta lib lib lib, ka zo shan inuwa ku yi tawaye. Kai ka dasa shi. Akwai wani bawan Allah da ya gayyace ni in raba wani faɗa da matar shi. Kuka ji yadda yake gaya min, ya ce baiwa Allah nan na kawo ta Abuja ba ta san kowa ba, ba ta san kowa ba, karatu ma ba ta gama ba, ni na ɗau nauyinta har ta kammala karatu. Yanzu ta faso ta shigo gari, ƙawayenta sun zama daga matar minista sai matar ɗan majalisa. Kawai sai ta shiga harkar filaye, ita ma dillaliya ce da ita ake ciniki.
Yace to yanzu ga ta nan nema take ta nuna ma larura ce, ƙaddara ta sa ma ta aure ni. Za ka ga malami ka tara ɗalibai, ka nuna masu karatu har sun zama wani abu, yanzu baka san komai ba su suka san komai, baka iya ba su suka iya. Shagon ka za ka hiddo wani wanda bai san komai ba, ka ɗan aje shi, kana ɗan nuna shi ga jama'a. Yanzu shi ma jama'a sun san shi, ya kawo ƙarfi, nema yake ya girɗe ka. Kaga a ɓangaren uwa da uba ba su tsira ba, ɓangaren abin to ai ma kusan ƙasar nan kowa ya san tsakanin gwamna da mataimakin gwamna mai ke faruwa ko? Gwamna zai ta kamfen don mataimakin shi ya amshi kujera, amma yana hawa za a fara nuna mashi kai kafa ya nuna ma komai, yanzu fa kai ne gwamna, tsaya da ƙafarka. Saboda haka butulci ko nukuranin jamil yasa aka ce duk wanda kuka kama yana neman kashe uban shi, to wannan mutum jininsa ya halatta a kashe shi, domin ya zamanto kamar wata kansa cikin jama'a. Yanzu waɗanda suke wannan butulcin, in na tambaye ku, shin tsakani da Allah mugunyar ɗabi'arsu kansu za ta tsaya? Yanzu an koma kwata-kwata mai wadata yana ganin abin kyama ne ya taimaki mai rauni ya ba shi jari don ba zai maido mashi ba. Mutum zai zo yana nuna maka iyalinsa, matsalar gidan shi, matsalar dangin shi, matsalar waye, ka kawo bashi ka bashi, daga kai sai shi, ranar biya ka ga tashin hankali. Ya ga dama ma ya ce ban san ka ba. Kuna da ƙissar kuturu, makaho da mai cutar fata, wanda manzon Allah ya ba da labarin cewa an tura masu mala'ika, ya je ya same su, ya ce me ke damunka? Ya ce in warke in zama kamar sauran mutane, kyamar da ake manta wuce kaɗai, bayan nan fa in samu dukiya kamar kowa, nima in shiga harka. Allah ya amsa, aka warkar da shi, aka ba shi dukiyar. Aka zagaya su duka uku, aka yi ma kowa haka. Kuna da wannan hadisin a Riyadus Salihin. Ƙarshe me ya faru? Yanzu sai mala'ikan nan ya sake dawowa second round, sai ya tafi ma kuturu da siffar kuturu yadda yake a da, shi sai ya shiga wannan abin. Ya zo ya ce kamar na san ka da. Ya ce kai, ban san maganar banza, ka san na amin, ai ni tun farko mai arziki ne, wannan ƙazantar da ta same ka ba ta taɓa samu na ba. Kun ga butulci. To ka ɗan taimake ni. Ya ce in taimake ka kai awa? Alhuququ kathir, haƙoƙi da yawa, saboda haka ban da lokacinka. Ya ce in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake da. Dukkansu sai da suka faɗi jarabawa, makafan nan ne kaɗai ya ce na yadda da ni ma haka nake, Allah ya ƙwatar da ni, ya bani abin da ya bani, ba zan butulci ba. Don haka dukiya ɗebi wadda za ka samu kai guzuri da ita, ba zan hana maka ba. Aka ce ƙarshe sai Annabi Rahma ya ce dama jarabawa ce don a gane butulu daga wanda zai ikirarin ya san an mashi. Saboda haka biyun duk suka koma yadda suke tun asali, matsiyatan da kuma ciwo. Ɗayan kaɗai ya ci jarabawa. In kuka kalli wannan za ku ga in a yau ne kusan duk faɗuwa za a yi, saboda butulci an wayi gari wani ma har bai son a ce wannan mahaifin shi ne. Wallahi har akwai 'yan mata da in tana ko birthday ko 'yan mata 'yan uwanta suka ziyarce ta, cewa take da Allah mamaki shiga daga ciki kar su ganki. In suka leƙa, wace ce wace mai share gidanmu ce, 'yan wanke-wanke ce, ba za ta ce mahaifiyarta ba ce, saboda abin aibi ne. So kuma na maimaita muku, Saboda haka wanda aka samu yana kisan mahaifinsa a kashe shi, don butulu ne, bai cancanci wata falala ta rayuwa ba. A waruya musnadan min wajhin akhar la yasihu, wallahu a'lam. Wannan mursal ne na Sa'id bin al-Musayyib. So nan ne inda muka kwana in ba ku manta ba ko? To za mu ci gaba. واعلم أن من هذه الأحاديث المذكورة ما لا يصح ولا يعرف به قائل معتبر، كحديث من ضرب أباه فاقتلوه. Malam ya ce ku sani wannan hadisan da aka ambata wasunsu ba su inganta ba, ba a ma san waye asali suka hito daga shi ba, kamar wannan wanda aka samu yana dukan mahaifinsa a kashe shi. Akwai hadisin man qatlus sariqi fil marratil khamisa, da wanda muka yi na cewa idan mutum ya yi sata aka datsa hannu, ya yi sata aka ƙara datsa ɗayan, ya yi sata aka ƙara datsa gaba sama, ya ƙara aka datsa gaba sama, in ya zo da karo na biyar a kashe shi. Ya ce to wannan ma bai inganta ba. Wa baƙin nususu kullaha yumkinu radduha ila hadith ibn Mas'ud. Yace amma sauran kuma duk za a iya dunkule su su koma ma hadisin mu wannan na yau da wanda muke a sharhin sa, da ya ce cewa la yahillu damu imru'in muslimin illa bi ihda thalathin, inda ya ce as-sayyibu zani wan nafs bin nafs wa tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Yace to sauran da in ka tattara su za su iya shiga ƙarƙashin wannan hadisin. وذلك أن حديث ابن مسعود يتضمن أنه لا يستباح دم المسلم إلا بإحدى ثلاث خصال. Yace dan hadisin ya kunso sai da dalilai uku ne jinin mai sallah yake halatta. Imma an yatruka dinahu, ko dai a same shi ya bar addini, wa yufariqu jama'atal muslimina, yayi ma musulmi tawaye, wa imma an yazaniya wa huwa muhsin, ko ya zina yana da tijo, wa imma an yaqtula nafsan bighairi haqqin, ko ya kashe wani ba tare da dalili ba. Fa yu'khadhu minhu anna qatl al-muslim la yustabahu illa bi ihda thalathi anwa'in. Da nan ne za a samu cewa jinin musulmi baya halatta musulmi masallaci sai da dalilai guda uku. Tarkuddin, ya ba addininsa, wa iraqatu damil Muharram, ya zubda jini na wanda bai ji ba bai gani ba, wa intihakil farjil Muharram, ya yi zina ya kwanta da wadda bata halatta ya haka da ita ba. To wannan uku, hadhihi al-anwa'i thalatha hiya allati tubihu damul muslimu duna ghairiha, ita ce take halartar da jinin musulmi amma ba waninta ba. Fa amma intihakul farjil Muharram faqad zakara fi hadisin annahu zina ba'da al-ihsan. Amma abin da ya shafi zina bayan mutum ya zamanto ya taɓa aure ya gabata a wannan ruwaya. Ya ce wa haza wallahu alam ala wajihil misal. Ya ce amma wannan da aka kawo ta fuskan misali ne. Fa innal muhsina qad tammat alaihi ni'ma bin naili hadhihi shahwa bin nikah. Abinda yasa aka ce a kashe wanda ya taba aure in ya zina, dan kama ana gabe da wani uzuri, ya san ɗiya mace ya kwanta da ita, in sha'awa ce ya san me kenan ta hanyar aure. To yanzu in ba son saba ma Allah ba, da wani dalili kuma zai faɗa ma wata mata daban? Fa idza ataha ba'da zalika min farjin muharraman alaihi ubiha damuhu. Dan haka aka ce in ya ƙara kwanta ma wata mace wadda bata halatta gare shi ba ta haska aure, to jininsa ya halatta, domin kamar nuna ma Allah tsageranci ne. Wa qad yanfi shartul ihsan fayakhlifuhu shartun akhar wa huwa kaunul farj la yustabahu bihalin. Yace akwai inda kuma ake samun wata gabar wadda za ta ce ba sai in ya taɓa aure ba.
Amma shi kuma wannan in an kora wancan sharaɗin ya taɓa auren, to da zan an ce ko da bai taɓa aure ba, to sai dai kuma idan wadda za a ce tsakanin shi da ita har abada babu yadda za a samu aure, kuma sai ya kwanta da ita, so nan ne aka ce ba sai ya taɓa aure ba. Misali wanda ya kwanta da mahaifiyarsa, wannan babu buƙata a jira a ce sai ya taɓa aure, jininsa kawai ya halatta a nan. Misalin wanda ya kwanta da yayarsa ko ƙanwarsa, wannan ba a jiran sai ya taɓa aure, jininsa kawai a kashe shi. Imma mutlaqan kalliwat, ko wanda zai zo ma mace ta baya, shi ma wannan ma'anan na akan haka, domin kai tsaye babu wani yanayi da zai halartar da namiji ya zo ma mace ta wannan yanayi. Allah cewa ya fa'atu harfakum annashi'tum, ku zo ma iyalinku a inda shari'a ta halarta muku a sadda kuka so. To ba zai yiwu ba ka zo ba nan ba ka ce kuma kai kana da uzuri. Amma fi haƙƙin wata'i kunna wati'i zati muharramun bi aqdin aw ghairihi. Anan yake cewa in muharrama ce za ta maharimin, ko da aƙadi ko ba shi, haramun ce wannan har abada, bai yiwuwa ɗa ya auri mahaifiyarsa. Saboda haka ya taɓa aure bai taɓa aure ba duk ɗaya. Fa hadha alwasfu hal yakunu qa'iman maqam al-ihsani wa khalafan anhu? A wannan sai a ce zai yiwu a mamadin taɓa yin aure koko zai mamade shi. Ya ce haza huwa mahallin niza'i bainal ulama, wannan shine mahallin niza tsakankanin maluma. Shi yasa yake so ya ce mana kashi 20 da ƙarin nan da muka lissafa duk in kuka diba za su shige ƙarƙashin wannan, domin wanda aka ce aka kama shi da mahaifiyarsa a kashe shi, ai kaga har yanzu dai wannan mas'alar ce ta zagayo. Wal ahadisu dalla ala annahu yakunu khalafan anhu wa yaktafi bihi fi ibahati dima. Hadisai da ke nuni suna nuni ne zuwa ga ya halarta kisan shi ko da bai taɓa aure ba, da wannan ne mutuncin al'umma za su ci gaba da samuwa ko kanguwa ko karuwa. Shi yanzu da kuka ji ana auren jinsi LGBTQ da kuka ji ana ta hayaniya, malamai na ta kumfan baki akan halarcin luwaɗi da ake so a ƙirƙira, har ana dokar ƙasa tana neman ta sa hannu ko ta sa hannu akan wani bashi da waye da waye, to za ku gane irin haɗarin matsalar da zurfin haɗarinta. Domin ga yadda musulunci ya faɗa akan luwaɗi da auren jinsi. Wa amma safaki dam alharam fa hal yaqumu maqamahu itharatul fitan almu'addiya ila safaki dima ka tafriqi jama'atul muslimin wa shaqqi al'asa wal mubaya'ati Imam Thani wa dalla al-kuffari ala awratil muslimin, hadha huwa mahallin niza. Yace amma abin da ya shafi zubda jinin wanda bai ji ba bai gani ba, to shi ma in kun kalle shi wasu maganganun da muka yi duk za su shiga ƙarƙashin wannan. Ya ce akwai masu cewa kamar ka kashe ne jininka ya halatta a kashe ka in ka ƙirƙiro fitinar da za ta jawo zubar rayuka. Shi yasa aka ce daga cikin fitintunun akwai raba kan jama'ar musulmai, akwai samun amma shugaba mubaya'a kai kuma ka zo kai ma ka ja da shi kana neman ka raba kan al'umma, ya zamanto kai ma ka samu naka ɓangaren. Haka wanda ya ɗauki sirrin musulmai ya je ya kai makafirai, yana son dalilin haka a zo a zubda jinin kafirai. To dai in kun lura sai ya zamanto dalilin illar da laifin ya yi Zai kai gare shi. Shi yasa aka ce to wannan ya zama kansa a cikin al'umma, a katse shi a zubda. Shi ne shi ma jininsa ya halatta. Ban sani ba ko ana fahimtar karatun. Yawa, yana so ne ya dudunkule ya ce kai dai daga ƙarshe duk da haka wannan hadisin da muke a kan shi to duk ya ƙunso wancan laifukan da aka lissafa, ba sabbi ba ne. Wancan dai ne muka ji a gundarin nassi, amma waɗannan duk suna iya shiga ƙarƙashi. Wa qad rawa ruya an Umar ma yadullu ala ibahati al-qatl bi mithli hadha. Ruwaya ta zo daga Umar abin da ke nuna ya halatta kashe waɗanda suka yi irin wannan laifuka. Wa kadhalika shahru silahi li talab al-qatl hal yaqumu maqama al-qatl? Yace haka wanda ya zara makami, kun san can baya mun yi yana daga cikin wanda ba a lissafa a hadisi ba, wanda ya zara makami a kashe shi. To shin shi ma wannan haka ne fi ibahati dami amla? Jini ya halatta akan wannan mas'alai ko shi ma a'a? Fablu Zubairu wa Aisha ra'ayahu qa'iman maqam al-qatl al-haqiqi fi dhalik. Abdullahi bin Zubair da mamansa na Aisha ko mu kuma malamarsa, dukkansu sun tafi akan cewa zara makami kamar barazana ce ma jinin al'umma, don haka jinin wanda ya haka ya halatta ko da yana sallah. Wa kadhalika qat'u at-tariq bi mujarradihi hal yubihu al-qatl am la? Haka mutumin da ya tara hanya, tabbas wanda ya izo ya zo ya faɗa masa bai san da shi ba zai buɗe mashi wuta. To mujarradin tara hanya a musulunci yana cikin inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqtalu. Shi ma an kiyasta shi akan wanda ya haka jininsa ya halatta. وقال الله عز وجل: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Gashi Allah ya ce wanda ya kashe wani rai ba da lalili ya kashe wani ba, ko ya zo da wani abu na tada hankalin al'umma, na yaɗa ɓarna, na kawo tashin tashina a doron ƙasa, to kamar shi ya ɗauran mutane ne bai ɗaya. Don haka kaga a haka shi ma a ɗauran shi ba a yi mashi zalunci ba. Yadullu ala annahu inna ma yubahu qatlun nafsi bi shay'aini, ahaduhuma bin nafs wa thani bil fasadi fil ard. Wannan aya ta nuna jinin wanda ke masallaci, a nassin ayar ya nuna abu biyu ke jawo jininsa ya halatta, ko dai ya kashe a gan shi gashi ya yi kisa a kama shi, ko kuma ya kawo fasadi a doron ƙasa. Wannan fasadi a yanzu shine dalilin da ya sa Saudiya take kisa ga wanda aka kama da hoda Iblis, musamman ta kai wani kwantiti. To wannan yana daga cikin fasadin fil ardi. Don za ka ce a to ya za a yi jinin shi ya halatta bai kashe kowa ba? To a ƙa'idan maluma, wanda duk ya ba da abin da in aka sha hankali zai gushe, to da ka raba mutum da hankalin shi da ka kashe shi duk abu ɗaya ne. Don daga hauka shi kenan ka raba mutum daga doron mu'amala da al'umma, kamar ka kashe shi ne. Saboda ko ya kai multibiloniya yanzu ba za a yi wata harka da shi ba, sai dai a sa shi turu a ɗaure a sa mashi sarƙa. So sai aka siffanta raba mutum da hankalinsa kamar raba shi da ran shi ne. Shi sa aka fassara masu yawo da kayan mayan da ke raba mutum da hankali, kuma rabuwa da hankali na hauka tibiran, To su ma sun shiga cikin waɗanda jininsu ya halatta, ko da musulmi ne kuma masallata. Fasadi fil ardi alharbu war ridda wa zina. Hakanan yana daga cikin irin wannan miyagun laifi yin ridda, domin Allah ya halicci duniya ne don a bauta masa. Duk wanda ba bautar Allah yake ba ya zama mujrimi. So in da mutum na musulmi kuma yanzu ya zo ya yi ridda, to laifin da ya yi ma Allah jininsa ya halatta. Hakanan zinar da muka yi magana ga katangagge wanda ya yi zina, fa inna zalika kulluhu fasadun fil ardi, wannan duk yana cikin barna a doron ƙasa. Wa kadhalika yakunu shurbul khamri wal israri alaihi huwa madhannatu safaki dima'il muharrama. Haka wanda aka ce shi ma mashayin giya in ya doge a kai ya ƙi tuba har sau 5, tun ana bulale shi sai a ce a halartar da jininsa. To shi ma ba kasafai mutum zai shiga kayan maye ba kaga bai zub da jini ba. Wannan ya sanya shi ma kamar ya kama hanyar zub da jinin wasu ne, saboda haka jininsa ya halatta. وقد أجمع الصحابة في عهد عمر رضي الله عنه على حده 80 وجعلوا السكر مظنة الافتراء والقذف الموجب لجلد 80. زمن عمر sahabbai sun tattaru akan duk wanda aka kama ya sha giya a yi masa bulala 80. Kun ga wannan bulala 80 ba ayar Ƙur'ani ta zo da ita ba, amma ta zamanto ita ce haddin mashayin giya. Alhali a suratun Nur za ku tuna Allah yana cewa wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yakul lahum arba'atu shuhada thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, cewa wanda ya yi ƙazafi bai zo da shaida ba a yi masa bulala 80. To sai suka ce nan gurin sahabbai sun ƙiyasta wanda ya sha giya kamar ya tunkari irin wannan fasadi ne na ƙazafi, saboda haka shi ma aka ce a masa bulala 80 daidai wancan. ولما قدم وفد عبد القيس على النبي صلى الله عليه وسلم ونهاهم عن الأشربة والانتباذ في الظروف قال إن أحدكم ليقوم إلى ابن عمه يعني إذا شرب فيضربه بالسيف. حديث وفد عبد القيس wasu mutane ne da suka zo daga unguwarsu ta ƙauye, suka zo suka ziyarci ma'aiki alaihi salam bayan bayyana musuluncinsu, suka ce annabin rahma ya masu package na nasiha dunkulalliya wadda in sun koma ko ba su ƙara dawowa suka same shi ba suna da guzurin da zai shigar da su aljanna. To wannan package cikin shi ne annabin rahma da ya kalle su a matsayin mashaya sai ya nuna masu su nisanci shaye-shaye. Ya lissafa masu wasu nau'uka, hadisin na nan a Bukhari, kakku sha kaza, kakku sha kaza, kakku sha kaza. To daga ƙarshe sai ya ce ɗayanku na iya in ya sha ya tunkari ƙanan mahaifinsa, ɗan ƙanan mahaifinsa, ya ɗora masa takobi ya fille masa kai, alhali bai san yayi ba yana cikin maye. So kun ga ma'aiki ya yi ƙiyasi da yake nuna hukuncin mai maye yana daidai da wancan. Wa kana fihim rajulun qad asabathu jiraha min dhalika fa kana yakhba'uha haya'an min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuwa ilai a cikin wannan mutane baƙi sai aka samu ga wani mutum wanda haka ta taɓa faruwa sababin shaye-shaye, hakan ya faru da shi, yana fama da taban matsala. Da ya ji annabi ya yi haka sai ya ga kamar nuna shi ne kawai ba za a yi ba, amma kamar da shi ake. Sai ya noƙe ya koma bayan wasu, ka a ce kai da kai nike.
Fa hadha kulluhu yarji'u ila ibahati dami bil qatl. Wannan duk yake nuna dalilin da yasa aka halartar da jinin mashayi, iqamatan li mazamil qatl maqama haqiqatihi, domin ana kallon shi shi ma zai kisa idan ya ci gaba da hita hayyacinsa, kamar yadda wanda aka kama da makami na nufin kashewa ya halatta a kashe shi. Lakin hal nusikha zalika am hukmuhu baqin, wa hadha huwa mahallin niza. Shin wannan an shafe shi ko yana nan? Nan ne inda jayayya take ko kuma saɓani yake. To yanzu kun ga ya dunƙule wasu daga cikin lissafin da aka yi na halarcin jini, ya shigar da su a cikin mas'alar annafsu bin nafs, ya dunƙulo wasu ya shigar da su a ƙarƙashin zina, abinda ya rage ya kalato sauran ya zuba su ƙarƙashin ridda. Shine kashi na uku ko? To sai ku zo mu je. Ya ce amma tarkuddin wa amma tarkuddini wa mufaraqatil jama'a fa ma'anahu al-irtidadu an dinil Islami. Amma fita daga musulunci da barin tafiya irin ta al'umman musulmi, mutum ya shaci wata tsari ya ɗora kanshi a kai, ma'ana shi shine yin ridda, barin musulunci, walau ata shahadataini, ko da ya furta kalmar shahada. Domin kalmar shahada yadda kuka ga ana ɗaura alwala kuma a warware, to haka ma kalmar shahada za a iya ɗaura ta kuma ta warware. Ya wayi gari ya yi kalmar shahada amma kalmar shahadan ta warware. Dan akwai kuskuren mai ganin in kai kalmar shahada duk tsiyatakun da za ka yi ba za ta warware ba. To ba gaskiya ba ne. Allah yana cewa walaƙad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. An yi ma wahayi, annabi ake magana kankat kenan, ba ma batun wani ordinary ba. Annabi aka ce Allah ya yi ma wahayi, ya yi ma annabawan da suke kafin ka wahayi, cewa duk ɗayanku da aka kama da shirka kalmar shahada su ta warware, imanin su ya suɓulɓuce kuma sun taɓe. To ku kalla ku gani, in an ce ma annabi haka, waye isa ya ce shi musuluncin shi bai warwarewa? In yayi yayi kenan forever. Saboda haka za ka ga mutum ya yi kalmar shahada yana yin kafirci ƙarara, amma ya fake da aini musulmi ne, kuma bayan kalmar shahada ba abin da zai yi tasiri. Ai yan uwa, babu dalilin da aka ce ma mu rinƙa nana ta kalmar shahada kafin kwanciya bacci, kalmar shahada da sassafe in mun tashi, dan tana cikin azkarul masa, tana cikin azkarul saba, sai don jaddada imanin koda ya warware ya ƙara gyaruwa. Mai littafin Muktasar al-Ahbari cewa ya awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Abin da ya fi komi zama wajibi kan mai imani mukallafi musulmi shine kullum kullum ya rinka maintenance, ya rinka garan bawul, ya rinka sabis na me? Na imaninsa. Ashe imanin ma kamar wayarka ne, cajin shi na yin ƙasa. Idan caji ya yi ƙasa sai ka ƙyale ka ce ai ni tunda na riga na saya ba zan ƙara caza wayata ba. Haka muke yi? Ina nan da nan za ka ji kana da Allah kana da caza ko ta aro ce ne ma kake. To haka imanin ma ke buƙata kullum ana caza shi. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, cewa imani na ƙaruwa kamar haka kuma yake raguwa. Fa amma allazina amanu fa zadatuhum imana, muminai sai imanin su ya ƙaru. Akan haka sai mu gane imani na ƙaruwa yana raguwa, ba constant ba ne abin da zaka ce kaman wani daskararren dutse bai raguwa bai ƙaruwa, ba haka take ba. Mun gane, mu ci gaba. Ina ne?
Wa amma tarku dini wa mufaraqatil jama'a fa ma'anahu irtidadu an dinil islam walau ata bi shahadataini. Falau sabba Allah, da za a kama wani ya zagi Allah wa iyadu billah, wa rasulahu, ko a kama shi ya zagi manzon Allah wa iyadu billah, wa huwa muqirrun bi shahadataini, amma ya furta kalmar shahada, musulmi ne yana sallah, ubiha damuhu, hukuncinsa kisa. Kun ga tsayar da aka yi ma Abdul Jabbaru kenan na Kano, da wannan Abdul Masih ko kuma bawan ma'aiki da ake faɗa a Kano, dukkansu an kama su ne da wannan. Kuma Suratul Tauba Allah cewa yake qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum. Shin Allah za ku zaga? Manzon Allah za ku zaga? Aya Allah za ku zaga? To ko me uzurin ku kar ku faɗe shi, kun kafirta. Kun ga nassin Qur'ani ya nuna kafircin wanda ya wannan ayyuka. Muna fahimta? Shi yasa nan ya ce man sabballaha wa rasulahu wa huwa muqirrun bi shahadataini ubiha damuhu. Wanda ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, ko da ya yarda da kalmar shahada yana sallah, to jininsa ya halatta. Li'annahu qad taraka bidhalika dinahu, domin wannan abin da yayi, yau dan me muke sallah? Ba girmama Allah ba? To sai ka zagi Allah, ina amfanin sallah? Saboda haka aka ce wanda ya zagi Allah kamar ya ba addinin ne gaba ɗaya, ba wai kamar ba, a'a, ya yi ridda. Haka wanda ya zagi manzan Allah ya yi ridda. Saboda haka sallar shi ko kuma kalmar shahadar shi ba su hana jinin shi ya halatta ba. Wa kadhalika law istahana bil mushafi wa alqahu fil qaburati, haka nan da za a same shi ya yamutsa ƙur'ani da mugunta irin siffar bai ɗauke shi da ƙima ba, ya ɗauke shi ya wurga cikin ƙazanta, aka kama shi ya jefa ƙur'ani ko takaddun ƙur'ani cikin ƙazanta. Au jahada ma yu'lamu min ad-din bid-darura kas-salah, ko ya ce ƙarya ne akan abin da an san addini nassin ƙur'ani ya ce tabbas rukuni ne kamar sallah, sai ya ce shi bai yarda da sallah ba. To ko yana sallah kuma ko ya faɗi kalmar shahada, jininsa ya halatta don ya yi ridda. Wa ma ashbaha zalika mimma yukhriju min ad-din, da dai sauran tarkace makamancin wannan wanda duk kowane ɗaya yana sa mutum ya balle ya sauka ta windo daga motar da ma'aiki yake tukawa. To wannan ya fita kenan daga da'ira addini, shi yasa da aka ce jininsa ya halatta. Wa hal yaqumu maqama dhalika tarku shay'i min arkanil islam al-khams? Shin wannan ma za a iya hukunci akan abinda mutum ya aikata wanda yake bai kai wannan ba amma ya kusa kanshi? Shine mutum ya ƙi yin wani abu daga rukunan musulunci guda biyar. Yi sallah ya ce ba zai ba, saura kaɗan lokacin ta ya fita ya ce baya yi, ka yi sallah ya ce ba zai ba. To kan wannan yake tambaya, shin shi ma ɗaya suke da wancan na fita addini? Wa hadha yanbani ala annahu hal yakhruju min ad-din bi kulliya bidhalika am la? Wannan ya biyo bayan a ce ya fita gaba ɗaya ne ko kuwa bai fita ba. Famar ra'ahu khurujan an ad-din kana indahu ka tarki shahadataini wa inkarihima. Ya ce wanda ke ganin shi kaman fita ne daga addini, kamar a ce nema mutum ka furta la ilaha illallah ya ce ba a faɗa. To da ya za ka shiga musuluncin? Ya ce shi dai ya yarda amma ba zai faɗa ba. To ƙin faɗan yana nuna ƙin yin abin gaba ɗaya, kuma yana nuna ridda ne.
Wa inkarihi ma, haka wanda ya inkarin shi baƙin faɗan ya yi ba, amma ya ce bai yadda ba. So kun ga ba cinya ba ƙafar baya. Shi yasa kafin wane ya musulunta, ba wai ka ce ni ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, ce Muhammad rasulullah, ya ce Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar. Shin da ya faɗa ya yadda? Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamu. Sai wanda ya kalmar shahada da fahimta da kuma gaske ba da wasa ba, kuma ya san me ya faɗa. Shi yasa kun ga kafiran Quraishu, Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun. In an ce masu ku ce la ilaha illallah, sai su ce kai a'a, inda wasu kalmomi ko za su cika Abuja a kawo za su faɗa, amma ban da wannan, saboda sun san menene. Suka gwammace ma su fidda makamai, su fidda dukiya, su fidda mata, su fidda 'ya'ya, su fidda kowa, a je a shata daga a gwabza. In an nasara kansu duk sun yadda wannan san ya halatta su zama ganima, ya fi sauƙi daga su ce la ilaha illallah. Kaga sun san me ma'anar kalmar, ko ba za su faɗe ta da yaudara ba. In za a yi za a yi, in ba za a yi ba ba a yi ba. Ina fata muna tare. Da haka ya ce wanda ke ganin cewa sun fita ne kamar sun ƙi kalmar shahada ne. Wa man lam yarahu khurujan an ad-din fakhtalafu hal yulhaqu bi tariki ad-din fil qatl li kawnihi taraka ahad mabani al-islam am la. Mai ganin cewa wanda ya bar ɗaya daga kunnan musulunci ya bar addini su ne na farkon, amma mai ganin bai bar addini ba shine suka zo da cewa shin wanda ya bar wani abu daga cikin al'amuran rukunan addini da ya ginu a kansa, shin ya fita daga addini ko yana ciki amma dai yana matsayin mai laifi? Shi yasa wasu suka ce dan ya ƙi yin sallah ba kafiri ba ne, bai kafirta ba, amma sai suka ce a jira idan lokacin sallan nan ya zo fita ya ƙi a kashe shi. Su kun ga wannan ma kamar ba cinya ba kafar baya. Wa min hadha al-bab ma qalahu kathirun min al-ulama'i min qatl ad-da'iya ila al-bid'a fa innahum yanzuru nazaru ila dhalika shabihun bil khuruj an ad-din. Haka nan masu ganin wanda aka kama yana da kira zuwa ga bid'a. Akwai bid'a wadda za a ce wane yana kira kan ta fassarar shi ya ce ne a rabu da abin da Allah ya saukar a kama wanda hankalin shi ya saukar. So a nan ma suka ce shin shi ma kamar haka ne ridda ne daga addini? Wa huwa dhari'atun wa wasilatun ilai, domin shi ma wata hanya ne, wani tafarki ne na raba mutane da addini da rabuwa da addinin da kama wani tafarki na daban. Ya ce fa'in istakhfa bi dhalika wa lam yada ghayrahu kana hukmuhu hukmul munafiqin. Idan ya ɓoye bai kira kowa ba, inda za ku gane mutanen bida'a sun sha bamban kenan. Akwai wanda bai gayyata kowa, shi ke ta yin kayansa a can gefe, to wannan da sauƙi. Amma wanda har ya yi ya shata daga yana gayyatar wasu su zo su yi, so nan ne aka ce shi kam wannan ya zama mai da'awa zuwa gare ta, ba kawai yana aikata ta ba. Amma mai aikata bai kira kowa ba, kamar munafiki ne, shi ta shafa. Ya ce kal munafiki hukumul munafiki na izastakhaffu, kamar su ne kamar munafikai wanda suka ɓoye. Wa idza da'a ila zalika taqlubu jurmuhu wa ifsadu bi ifsadi dinil umma. Amma in ya koma ya shata daga yana gayyatar wasu, to laifin ya yi nauyi don ya koma shi yana son rikita gurɓata addinin al'umma ne. Wa qad sahha an nabi sallallahu alaihi wa sallam al'amru bi qitalil khawarij wa qatlihim. Ya inganta annabi rahma ya ce ku kashe khawarijawa, ku yaƙe su ko da zai jawo ku kakkashe su ne.
Kuma mun san khawarijawa su ne waɗanda suka ƙirƙiro wani abu da yake raba su da addini, kamar yadda ma'aiki ya ce, kamar yadda kibiya ke fita daga kubenta. Wa minhum man qala inna ma yaqtaluna li fasadihim fil ardi bi safaki dima'il muslimina wa takfirihim lahum. Wasu ce a'a, aiko khawarijawa kisan su ya faru ne don su ma suna kashe musulmi, suna halarta jininsu, kuma suna kafirta su. Kun san ba khawarije ya fi kowa kafirta al'umman musulmi. Shi cewa yake yi dukka kowa, kamar mai cewa duk mai aikin gwamnati aikin ɗagutu ne, kafiri ne, jininsa ya halatta, ko duk wanda ya yi karatun boko kafiri ne, jininsa ya halatta, ko duk wanda aka samu ya yadda ya zamna ƙarƙashin hukuma wadda take amfani da demokuraɗiyya ko take da dustur, constitution, apart from abin da ya shafi ƙur'ani, duka wannan a wajen khawarijawa ya halatta jininsu. Ba sa bambance wanda yake ƙarƙashin haka yana mai yadda ko dole ta kama shi, larura ne ko ba larura ba ne, ya yi imani ko bai imani ba, ya ɗauke shi temporary ne ko permanent, duka babu bambanci a wajen khawarijawa. Wa minhum man qala in da'aw ila ma hum alaihi qutilu wa in azharuhu wa lam yaɗu ilaihi lam yuqatalu. Wasu suka ce a'a, ko khawarijawan in suka yi da'awan a zo a shiga cikin ayarinsu to a yaƙe su, in kawa ba su gayyaci kowa ba a ƙyale su da kayansu. Wa huwa nassun an Ahmad rahimahullahu wa Ishaq. Wannan shine ruwaya Ahmad da Ishaq. Wa huwa yarji'u ila qitali man da'a ila bid'atin mughallaza. Wannan kuma zai koma ga duk wanda ya kira zuwa ga wani ƙirƙirarren addini ba na Allah ba, musamman biɗa mughallaza, biɗa mai kauri da wanda ya kama ta zahiri ya rabu da musulunci. Ka je ƙasar inda ya ka sha mamaki, za ka ga da sunan musulunci amma wani ya hura wuta ya ce ku biyo layi, kowa ya shiga, kuma ana ta shiga. So irin wannan bid'o'in da za ka ga cewa ba yadda za a ce sun samu mahallin a addini, to dole ne ka ga cewa haɗari ne tare da addinin, kuma wani ya taso kansu bai san komai ba sai su. Shi sa manzon Allah ya ce na ga Amru bin Luhayy hanjinsa ya zazzago a cikin wutar jahannama yana zagayawa da hanjin. Me yasa ya Rasulallah? Ya ce dan shi ne ya ƙirƙiri gumaka da bautar gumaka, ya raba su da addinin gaskiya na Annabi Ibrahim. Shi ne man sayyaba sa'iba wa hamal hami, ya ce shi ne wanda ya ƙirƙiri dabbobin nan da ake baiwa gumaka, wadda Allah ya ce ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala hamin. Duk Amru bin Luhayy ya ƙirƙiro su. Shi zuwa yayi ma ƙasar waje ya ga ana bautar gumaka, sai ya ɗan rungumo guziri na tsaraba Hubal ya shigo da shi Makka. Kuma mutum ne mai kyauta, saboda haka ana ganin shi ɗan babban gida, babban mutum, ba zai yiwu ba abin da ya zo da shi ya zama matsala. Ko ma tambayan me hujja babu a sannan, tunda ba wahayi, kawai aka shiga bautar gumaka. Sai ya zama unguwar da ma bata da gumki su ne ake gani kamar kafirai. Kowa ya rungumi bautar gumaka. Shi yasa ma'aiki ya ce ɗan wuta ne, kuma sababin shirmen da ya jefa Larabawa a kan shi. So kun ga wannan shine bayanin da muka ji. Yarjo ila qitali man da'a ila bid'atin mughallaza, wanda ya da'awa zuwa ga azo ayi, to ya halatta a yaƙe shi. Wa minhum man lam bida'a bi qitalihim hatta yabda'u bi qitalina. Akwai man lam yara bida'a bi qitalihim hatta yabda'u bi qitalina, wanda baya ganin a yaƙe su sai in sun yaƙa. In sun yaƙe mu, mu yaƙe su, in ba su yaƙe mu ba to ba za mu yaƙe su ba. To ina ganin nan ne ƙarshen shafi ko kuma lokaci yayi.
Saura shafin ƙarshe wanda shine ƙarshen hadithin, amma sai mu bar shi kila zuwa sati na gaba. Lokaci ya yi ko? Na'am, to sai mu dakata a nan. Za mu tashi shafi na 90 ai 159. Akwai tambaya? Na'am, bismillah.
Malam, wannan ayan da yake magana cewa kuma anzala kuma ya kuma anzala Allah ko kuma fasiquna malam. Wannan ayoyin wasu malam suna sun fahimce shi wani abu, har ma idan har wani malami ko an bashi minista ko an bashi aiki, sai ana yawo da wannan kalmar cewa ai kamar an yi da an yi da wani hukunci na gwamnati wani abu. To wannan abin da malam ya kuskure ne, ba ya kan tafiyar daidai.
Ka san shi matsalan inda take, wani ya ɗauka molonka da tunanin shi shi zai fassara mashi ƙur'ani. Ai ƙur'anin nan ba a Abuja aka saukar da shi ba misali, kuma ba a lahajan Hausawa aka saukar da shi ba. Shin ya manzon Allah ya fassara abin? Sahabban da suke tare da ma'aikiya suka fahimci abin? Mu yau duk yadda za mu fahimce shi dole ne mu koma mu fassara su ta asali. Su ne abin ya faru a zamaninsu, su suka fassara abin nan. Ko me ya sanya ma ayoyin suka kawo da martabobi guda uku? Ta ce sun zama kafirai, ta ce sun zama fasikai, ta ce sun zama azzalumai. Shin kafiri shine fasiki shine azzalumi? Kaga kowanne akwai martaba. Akwai wanda ya kama abin nan tare da imani da cewa wannan tsarin ya fi na Allah, kuma ya yi imani da wannan tsari bai yarda da na Allah ba, kuma yana ga wannan tsari shi yake bautawa a kan shi har ya mutu, yana fata a tayar da shi gobe kiyama a wannan tsari. Kaga wannan dan an ce ya kafirta ba yadda za a gyara ta, dan ya yi imani da tsarin da ba shi ba ne na Allah. Amma akwai wanda in ka tambaye shi yana sallah ne da ƙur'ani, yana tare da tsarin ƙur'ani, me yasa kake wannan? Wannan kawai ɗaukar shi kamar ni, kamar mai kwaɓa siminti da cebur. Ba za ka ce man ba ya ɗauki wannan abin da yake a matsayin bauta Allah. Idan tayyib kaga wani yana kwaɓa shi da wannan mixture, sai ka ce ga wata bida'a ba mu imani da ita ba, mu da cebur muka sani shine asali. Akwai bambanci. Su wannan shine za ka iya gane fa'ula'ika humul kafiruna fasiquna zalimuna. Akwai wanda ya fahimci wannan abu, mu duka nan da ku mun yadda da ba mu gamsu ba da cewa akwai tsarin da ya fi na Allah, kuma ko mun rayu a kan shi, mu muna da imanin tsarin Allah shine tsari. Wannan ka ɗauke shi kawai inda yadda za mu yi yau yau ɗin nan za mu canza shi. Amma in abu ne wanda baya a kanmu, Allah ba zai tuhume mu ba me yasa ba mu canza ba, domin ya san me za ka iya ba kai ba, shi ne zai tuhume ka. Amma abin da ba yadda ka iya haka ka samu kanka a kai, ba zai tuhume ka ba. Kuma babu dalilin a ce maka shikenan ka kafirta saboda ka ƙi canzawa. Ta ya za ka canza? Ma'aiki alaihi salam shekara 10 yana cikin Makka ƙarƙashin gwamnatin kafirai, wanda ba da addini ba da ayar ƙur'ani suke ba, amma ya san bai kai matsayin canjin ba a sannan, don haka bai ce wanda ya zamna ba a yanzu ba musulmi ba ne. Har sai da lokacin ya yi, Allah da kanshi yake cewa alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydikum wa aqimus salata wa atuz zakka. Tuna da waɗanda aka ce ma saboda rauninsu, ku dai ku yi ta kanku ku tan samu ko sallar ku yi, mu ma a haka za ka ɗauke mu. Amma duk wanda ke da wata dama, kun ga kwanaki nan aka kawo batun cewa a yi mashari'a mahalli, wani ɗan majalisa ya tashi ya yi magana, wani ya tashi ya maida masa martani ya ce in an kawo wannan zai kawo mana rabuwar kai da waye da waye. Za ka ga a irin wannan ƙudurin ya kamata duk musulmin ƙasar nan su yi tsaye su ce sai an gano mana haƙƙin mu, mu ma masu haƙƙi ne.
Amma ba yadda za a zo a ce za a kafirta mutanen da ke rayuwa a ƙarƙashin irin wannan larura a ce dan me? Babu wannan kwata-kwata idan an fahimta. Saboda haka matsalan wane ya yi aiki ƙarƙashin gwamnatin da ba da ƙur'ani take hukunci ba ya kafirta, wannan ba za a same shi a wani kiyaye mu. Shikenan tambayar ka? Na'am. To babu wani shi ba? Alhamdulillah, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.